Masha Allah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV, yanzu haka daidai wannan lokaci ina tare da Malam Isu Jibo, shine wato premier vice president na wato Hausawa mazauna Cote d'Ivoire da kuma Hausawan Cote d'Ivoire, dangance da raya Hausa da za a yi shi insha Allahu watan Augusta ko kuma ce watan Août na wannan shekara 2023 da zai za kammala, wato 26 insha Allah. A madadin haka ina tare da vice president zai mai kira ga Hausawa duka gaba ɗaya masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV, kuma da waɗanda za su yi ruwa da tsaki cikin wannan tafiyan tamu da za mu gabatar, wato kashi na biyu kenan a nan ƙasar Cote d'Ivoire, musamman a birnin Abidjan. Vice president Malam Isu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To matsala, matsayinka na vice president na Hausawa mazauna Cote d'Ivoire da kuma ɗan Cote d'Ivoire, me za ka ce ma Hausawa gaba ɗaya, kuma waɗanda za su ruwa da tsaki cewa da wato partenaire ko kuma sponsor wanda za su zo su yi ruwa da tsaki cikin wannan tafiyan da za a yi a nan ƙasar Cote d'Ivoire, me za ka ce musu?
Bon, na farko dai muna godiya bisa da wannan ziyara da kuka kawo muna, bisa da ganin raya wannan harshe na Hausa. Ba da haka nan kuma muna kira da duka wannan 'yan uwa da a cikin wannan ƙasa duka wanda ga harshen Hausa na ƙasashe daban-daban, bisa da kiran da muke musu, muna so su kama hannu biyu mu raya wannan ini na Hausa kashi na biyu wanda za mu yi. Kashi na bara da muke yi na farko mun yi shi a gaggauce. Muna so bana shi zane muna abin ga kamar tamkar mu raya inin yadda ya cancanta yadda mun ka yi shi bara. Baya da haka kuma har yau muna da zama gobe in Allah kere. Muna kira da duka wanda adda lokaci a nan rond-point na Treichville, muna so su hallara wannan wuri saboda mu raye wannan ini, kuma a zamana a tattauna a ga duka matsalolin da ya kamata a gyara sai a gyara. Kuma muna kira da duka masu hannu da shuni su ba da goyon baya bisa da wannan abu, bisa da wajen gudunmawa, saboda wannan akwai aiki gaba gare mu. A bara gaskiya akwai wanda sun kai ƙoƙari, to muna son bana ta barakin insha Allah.
Kuma cikin wannan tafiya mun yi la'akarin cewa ba mu ga iyayenmu mata ba da matanmu mata a cikin wannan tafiya. A matsayinka na wato premier vice president, wani irin kira zaka yi ma mata wanda ya kamata, yanda ya kamata su shigo cikin wannan al'amuran da muka ɗauka kanmu?
Eh, haka nan ne. Bara mun yi abin a gaggauce saboda ba mu yi zahin intégrer kin mata ba, amma bana muna tare da ƙungiyar mata, ita ce Hajiya Zainab ta Anyama. Insha Allah za mu bata duka moyen wanda za ta yi mobiliser duka matan Hausawa. Kuma za mu haɗa mata ta yi sélectionner kin matan Hausawa na duka kowace ƙasa saboda a yi aiki tare, saboda mu ga présidence kin matan yadda mun ka yi shi bara insha Allah.
Ok, haka din wato firin ya kasance tare da wato Malam Isu Jibo da ya kasance wato vice president na wannan tafiya na Hausawan Cote d'Ivoire, mazauna Cote d'Ivoire da kuma Hausawa na ainihin Cote d'Ivoire. Haka din zaman tamu ko ce firin mu kasance, mun gode, Allah saka da alheri. Wanda ya taimake mu muka gabatar da wannan shiri shine wato Adamsun Waƙa, ni suna Naja Ustaz. A huta lafiya. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan zaure, ga muna a Adjamé Black, musamman ma inda Alhaji Abdul Hakim, inda za mu dan fashin baki dangance da wato harkokin su na kasuwanci a nan Adjamé Black. Don a cikin wannan shirin namu na Zaman Tare, Alhaji Abdul Hakim, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A matsayinka na ɗan kasuwa na ƙasar Cote d'Ivoire, ya zamantakewan ku, ya harkoki ke tafiya a cikin wannan lokaci da muke?
To lokaci dai sai dai a ce alhamdulillah, kowa ya san yanzu lokaci yanda shike.
Gaskiya.
Abinda dai an ka samu dai Allah ya sa mai albarka, kullum dai ba a rasa da an kai insha Allah.
To a matsayinka kuma na ɗan Nijar mazauni a nan Cote d'Ivoire ko ɗan kasuwa, sauran 'yan Nijar mazauna Cote d'Ivoire nan diaspora, kana da wani kira za ka yi musu dangance da zamantakewansu da sauran aminan arziki da abokan zama?
To abinda nake ma 'yan Nijar kira da abokan zama na nan ƙasar Cote d'Ivoire da ina musu fatan alheri, kuma kowa ya san dai abin da ya taho yi a ƙasar nan, su tu matasa dai, kowa ya dai san wanda ya baro gida insha Allah. Kawai Abin da ya samu dai a zan tuna da gida, insha Allah.
To kuma wannan shirin namu, ko in ce wannan television namu da muke kira Zaman Tare TV, matsayin ka ɗan kasuwa, wani kira za ka yi ma al'umma a dunga ma'amala da mu, kuma a dunga ba da sanarwoyi da cuɗanya da sauransu? Wani kira za ka ma 'yan kasuwa da sauran mazauna Côte d'Ivoire?
To abin da shike ciki, kamata ya yi 'yan kasuwa mamaye mayan nan kwa masu abin saisuwa. Ja Ustazu, kai ma su zan dan ka zan collaborer da su, kana dan yi musu talla da wani dan abu hakan ga, sai kowa ya san inda ake.
Masha Allah.
Merci.
To masha Allah, to muna gaida kai kuma muna jinjina maka. Haka nan ta yi bayani mai kasance tare da Alhaji Abdulhakim a nan Ajami Black mai sai da Osho. Godiya muke. Wanda ya kama muna muka gabatar da wannan shiri shine Adamson Waka, ni suna na Ja Ustaz, a sha kallo lafiya.